Shine muke neman gwamnati ta kawo mana ɗauki a cikin wannan aiki da muke yi. Abubuwan da muke so shine za mu samu mu bunƙasa wajen da za mu na samun ruwan da za mu yi bayan wannan abubuwa da muke shushukawa. Muna son kuma wanda za su zo su ba mu ɗan kariya, ma'aikata wanda za su hana zuwa sassare mana bishiyoyi da kuma yayyanke mana daji. Muna gaya ma jama'a kan cewa duk waɗannan jihohi da za mu raba waɗannan dabinai, za mu nemi mutane wanda za mu yi list na sunayensu mu rarraba musu, wanda za su shuka a gonakinsu ne, ya Allah a gonakinsu ko a gidajensu ko kuma a dandali hakan nan dai, wanda dai duk suke ganin kamar inda ya kamata su shuka kuma su kula da shi. To duk waɗannan abubuwa da na bayyana a yanzu duka suna ƙunshe ne cikin ƙudurin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na domin ya kare mana muhallinmu, mu samu kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa, musamman a arewacin Najeriya inda muke fama da ɗumamar yanayi da kuma zaizayar ƙasa da kwararowar hamada.